Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Maudu'in mu na yau za mu yi magana ne akan mahimmancin hijabi ga 'ya mace. Ya ku 'yan uwana mata, mu sani cewa lallai addinin Musulunci addini ne da ya girmama 'ya mace, ya ɗaukaka matsayinta, ya darajta ta, tanadar mata matsayi domin ta rayu cikin mutunci da tsarki. Daga cikin mafi girman wannan kariyar akwai hijabi. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah Maɗaukakin Sarki yana umartar mata muminai da su rage kallon su, su kiyaye mutuncinsu, kuma kada su bayyana adonsu sai abin da ya zama dole ya bayyana. Shi wannan abin da ya zama dole a bayyana ana nufin tafukan hannaye da fuska. Da sharaɗin su ma kada ya zamana mutum ya bayyana su idan ya musu ado. Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam yana cewa: Hifzul mar'ati li nafsiha adwamu li jamaliha wa akramu laha. Wato ita mace kiyaye mutuncinta shine mafi dawwama ga kyawunta, kuma shine mafi girman daraja a gare ta. Ya ku ‘yan uwana mata muminai, mu sani cewa shi hijabi yana kare mutunci. Hijabi yana kare ‘ya mace daga wulaƙanci da raini. Hijabi kariya ne daga fitina, yana rage abubuwan da ke kawo ɓarna a cikin al'umma. Hijabi umarni ne daga Allah, kuma bin sa ibada ce. Hijabi alamar taƙawa ce. Hijabi na nuni ga tsoron Allah da kamun kai na gaskiya. Ya ke ‘yar uwata musulma, ki sani hijabi ba takura ba ne, hijabi kariya ce. Hijabi ba rage daraja yake yi ba, hijabi ƙara darajar ‘ya mace yake yi. Ki riƙe shi da ƙarfi domin shi ne martabarki da mutuncinki. Allah Ta'ala ya bamu ikon kiyaye dokokinsa, ya sanya mu cikin bayinsa na gari masu jin tsoronsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.